Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi a kashi na 125. Ta ce haka suka kwana yana lallashinta, yana faman ba ta haƙuri tare da jaddada mata goyon bayansa. In dai har ta ba shi dama zai haɗa ta da lauya ne babba, kuma shi zai biya komai, don ko shi ma ya fi so Sauda ta girbi abin da ta shuka. Yanda suka yi maganan nan bai taɓa zaton za ta fitar da ita ba, amma ashe wai har ta baza unguwa. Sai yanzu ya sake yin nadamar korar da ya yi wa Rabi, kuma ya sake nadamar auren Sauda. Ita kam Rabi da yake yana ta tarairayarta daga baya bacci ya ɗauke ta, amma shi yanda ya ga dare haka ya ga rana. Sai bayan ya dawo daga masallaci sallar asuba sannan ya samu ya ɗan yi baccin. Da yake 'yan makaranta suna hutu, Ahmad bai fita da wuri sosai ba. A zaune Abban ya same su shi da Momi akan dining table. Ta riga ta gama yi masa bayanin abin da ya faru, kuma lauya take so don yau take so a shigar da ƙara su haɗu a kotu. Shi ma Ahmad ɗin ran shi ya yi matuƙar ɓaci. Nan ya gaya mata idan ya fita zai tsaya wajen abokinsa wanda lauya ne don ya sama masa lauya. Ya ƙaraso ya ja kujera ya zauna bayan ya amsa gaisuwar Ahmad ya ce, ai na gaya miki ni zan haɗa ki da lauya. In ya so idan aikinsa bai yi miki ba sai ki nemi wani. Na fi so dai ka bari na nemi wani, kaga har yanzu ita ɗin matarka ce kuma uwar 'ya'yanka ce. Idan ka yi shari'a da ita ba ka yi wa yaranka adalci ba, kuma ka bar musu abin faɗa musamman su da suke mata. Ya sunkuyar da kansa, tabbas maganar ta haka take, amma yana so ya koya wa Sauda hankali. Ya ɗago ya dube ta domin gaba ɗaya ta goge masa lissafi da maganganunta, wanda a zahiri abin da ta faɗa gaskiya ne. Ta ɗora tafin hannunta akan hannuwansa da suke dunƙule akan tebur ɗin ta ce, babu komai, ka bar ni da ita. Kada ka yi abin da za ku bar wa yara abin faɗa, ka bari su ji da wanda ita kaɗai ta janyo musu. Ya jijjiga kai alamar ya amince, ya dubi Ahmad ya ce, duk wani payment da za a yi ka samu Madu, kada ka sake ka biya ko sisi. To Abba, bari na kawo maka abinci. Ta miƙe ta shiga kicin domin ta ɗauko abincin da bata riga ta jera ba saboda yadda ta tashi ba a yanayi na walwala ba. Ahmad ya tashi ya bi ta kicin ɗin ya taya ta kawo abincin. Bayan sun gama ajiyewa ya yi musu sallama ya fita. Kafin ya shiga banki sai da ya yi wa Baba magana ya sanar da shi halin da ake ciki, inda ya ce ya bar masa magana yanzu zai samo lauya. Wajen ƙarfe 10 Ahmad ɗin ya kirawo ta ya sanar da ita Baba ya samo lauya zai zo ya ganta, sannan ya haɗa lauya ɗin da Madu, ya ce su je gida ya kai shi wajen Momi ɗin. Duk wasu tambayoyi da lauya ɗin yake da su Momi ta ba shi amsa da duk wasu bayanai da yake buƙata. Ya sanar da ita zai so su ƙara samun hujjoji musamman ta hannun waɗanda suka fitar da zancen. Ta yi masa alƙawarin za a samu. Ya yi mata alƙawarin yanzu yana fita zai je ya shigar da ƙara, yanda suka yi za ta je. Sai da ta saka Madu a gaba ta ja musu kunne ta sanar da shi ba ta ma so kowa ya ji zancen nan, don so take kawai Sauda ɗin ta ji sammaci ba tare da ta ji ta wani guri ba. Lokacin da lauya ɗin Momi ya shigar da ƙara ya kama saura kwana 8 babbar sallah. Don haka bayan an yi komai aka sanar da shi ba za a zauna shari'ar ba sai bayan sallah. Ranar da za a koma hutun sallah ya dawo ya ji bayani. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kira Momi ya sanar da ita, kuma ya gaya mata ta yi amfani da lokacinta ƙara samo musu hujjoji, saboda da an zauna a kotu a yanke musu hukunci da wuri. Suna gama waya ta rufe kanta ta shiga gidan Maman Farida. A falo suka zauna. Bayan sun gama gaisawa Momi ta ce, na fa shigar da ƙarar Sauda. Ta dube ta tana murmushi da alamar mamaki a fuskarta. Allah ƙawata, ai na zata ma Abban Khalifa ne da kanshi zai ɗau mataki a kanta ba sai kin kai ta kotu ba. A'a, na ce ya bar shi kawai saboda ko ba komai uwar 'ya'yansa ce. Kin ga abin zai zama kamar ya goyi bayana an yi mata cin mutunci. Ya bar ni kawai zan koya mata hankali.
Bata san girman ƙazafi irin wannan a shari'a ba, shi yasa ta mayar da shi ba komai ba. Wannan kuwa za ta yi hankali, kuma ita ce mai abin da za a iya nunawa da tsiyama. Ni fa gaskiya ko ciwon da Madi ya yi kafin ki dawo ma ita nake zargi. Ta ɗan zaro ido da mamaki ta ce, wani ciwo kenan? Au baki sani ba? Nan ta zauna ta bata labarin yadda Madi ya yi ta hauka da tsakar dare. Ta ƙara da, amma kin san maza, shi baban Farida ya ce wai ba aljanu ba ne, amma wallahi su ne. Ta kama haɓa tana jijjiga kai. Au, ai kuwa lallai biri ya yi kama da mutum. Ba su gaya min ba, kin san su abubuwan da suka faru a gidan sai a hankali suke fitowa daga bayan ɗaya suna bani labari. Gaskiya wannan yarinyar fitinarta tana da yawa. Zan yi maganinta don ba ni na auro ta ba, balle ta ɗora min hawan jini. Yanzu ma zuwa na yi na ce miki lauyana ya ce mu yi ƙoƙari mu ƙara samo hujjoji. Ta yi ‘yar dariya, ai wannan mai sauƙi ne, bari ki ga na wanke kaina. Gobe Hajarayi za ta zo min kitso, sai na kunna rikodin a wayarta, sannan zan taɓo ta da zancen. Za ki ji bayani dalla-dalla, kawai sai ki tura masa. Ai kuwa da kin taimaka sosai. Suka gama hirarrakinsu suka yi sallama, Momi ta koma gida. Haka ta wuni tana mamakin ashe har Madu aka so a sabauta mata bata sani ba, ko da yake bata yi mamaki ba da ba su gaya mata ba, don ba haka ta koya musu ba. Ta san dai idan aka zauna hira a hankali za su gaya mata. Haka kawai muna zaman zaman mu lafiya mutum ya je ya ɗauko mana kara da kiyashi ana neman sabauta min yara. Ta faɗa a fili yayin da take rataye hijabin da ta cire. Sallah saura kwana 5 aka kawo ɗinkunansu na sallah, wanda kamar yadda suka saba Abban ya ba wa telansu ya ɗinka a kasuwa ya fara kaiwa. Don haka tun daga can Abban ya karɓi na Sauda da yaranta ya sa aka kawo musu takalma har da ƙaramin mayafi na Nawwara ya haɗa. Ya ba wa Lalo ya ce ya kai mata, ya haɗa da kuɗi ₦10,000 a envelope ya ba shi ya ba ta. Ka ce mata wannan na yara ne ko za su buƙaci wani abu. Ragowar kayan kuma na Momi ne, sai Auta da Khalifa, sai na Zulaiha. Don haka Madu ya karɓa ya sa a mota. Su manyan yaran ba na kowa shadda da yadi Abban ya ba su, ya ce su kai ɗinki da kansu. A zaune suke a falo, Abban ya kunna tashar BBC yana kallo. Ita kuma Momi tana zaune a gefensa tana taya shi hira. Ya tashi daga kishingiɗe ya dube ta ya ce, sallah fa ta zo, me kuka shirya mana? Ta yi ‘yar dariya, me ka shirya mana dai? Ai kai ne da shiri, saura kayan sallan ka su ne ban gani ba. Ina jin sai jibi ya ce zai kawo min nawa kayan. Ya yi gyaran murya, mun sayi safa saboda layya da raguna uku. Sannan kuma Ahmad ma da Baba kowa ya sayi rago. Da fara'a ta ce, to masha Allah, Allah ya karɓi ladan gaba ɗaya. Ka ce bana za mu sha aikin suya. Ƙwarai kuwa, Allah ya saka muku da alheri kuma. Amin. Suka ɗan yi shiru, jimawa kaɗan ya ce, ya za ku yi da su Nawwara ne wajen rabon naman? Ai kai zan tambaya, yadda ka ce ai haka za a yi. Ya gyara zama yana kallon fuskarta. Idan aka soya sai a ɗibar musu? A'a, ragon su dai za a kai musu. In ya so sai ka tura a je can a yanka musu, ko kuma a yanka a nan, idan aka feɗe sai a ɗauka a kai musu can, ummansu ta soya musu. Hakan ma babu laifi. Allah ya nuna mana ranar. Ranar jajibere ne don haka duk gidan kowa ya yi azumin Arfa. Gaba ɗayansu suna zaune a falon ana shan ruwa, har Baba ƙarami ma da yake ya zo hutun sallah. Suna cin abinci, Momi tana yi tana tashi saboda mai taya ta aikin sallah Rakiya tana bayan gida inda suka riga suka ɗora miyar sallah. Suna gama cin abinci Abba ya taso ya dawo kan kafet inda dama nan Khalifa da Auta suke zaune suna cin nasu abincin. Abban ya zama Maduma ya zauna, ya miƙe daga kan tebur ɗin ya dawo kusa da Abban, ya yi gyaran murya ya ce, kash masu dakon mu, to za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa.
Idan yanzu aka fara sauraron wannan labarin, to a danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Kada dai ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.